Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Yau ma ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Balagaggiya. To fa, Balagaggiya. Ko wace ce Balagaggiya? Ku biyo mu a cikin wannan shahararren littafi domin jin me ya ƙunsa. Kamar ko da yaushe, kuna tare da Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Balagaggiya kashi na 1.
Dandazon matasan da ke tsaye gindin bishiyar su ne suka ɗauki hankalin matashiyar budurwar da ke tafe sanye da doguwar riga baƙa. Ta yi rolin baƙin ɗankwali a kanta, hannunta rungume da takardu da suke alamta da alama daga makaranta take. Da sauri cikin faɗuwar gaba ta nufi gindin itaciyar har tana tuntuɓe. Takardun hannunta suna zubewa, amma hakan bai sa ta dakata daga ƙudurinta na kaiwa ga inda ta ga cunkoson matasan ba. Can cikin hayaniyar da ba kowace kalma ake fahimta ba, ta ji ana cewa, "Haba kai Malam Kabiru, kai kuwa wanne irin ɗan akuya ne da zaka tuso matarka har kwararo babu ko arzikin kallabi?" Daidai lokacin matashiyar budurwar ta isa tsakiyar da'irar cikin zaƙuwa da kaɗuwa ta zube a ƙasa tana cewa, "Inna lillahi, Kumba me haka haka ɗin? Me kika yi masa ya dake ki haka? Kumba, me yasa ba za ki rabu da azzalumin?" Rufe mata baki matar da ke durƙushe a gurin ta yi tare da girgiza mata kai. Ta buɗe kumburarren bakinta ta ce, "Don ku nake yi, Safiya. Kul na ƙara jin kin ce da mahaifinki azzalumi ba kalma ce ga mai tarbiyya ba. Na sani da ni da mahaifinku ban ba wa tarbiyyar ku gudunmawa ba, sai dai kuma ban gaza wajen nuna muku girman haƙƙinsa a kanku ba. Safiya, a kanku ne ke da ɗan uwanki mahaifinku ya sake ni saki ɗaya. Kin ga saura igiya ɗaya aurena da ubanku ya ƙare, saboda na ce ba zai tura ki aikatau ba, sannan ba zai tura Safwan Libya neman kuɗi ba." Shar idanun Safiya ya kawo ruwa mai ɗumi, ta zame ɗan kwalin kanta ta rufa wa kumban tata. Ta kama hannunta ta miƙe ta haɗa ta da jikinta. Ta ce, "Kumbo, ina yawan furta miki, ki daina kula mutumin nan akan duk abin da ya zo da shi. Idan abu ne mai yiwuwa a yi shi kawai, idan kuma ba mai yiwuwa ba ne da kansa zai bar shi. Amma ba na ganin daraja cikin kula shi da kike yi. Kullum kuna gantarar mana da kima da darajar da dama ba ita ke gare mu ba. Mu je gida, na sayo miki balangu mai ɗumi." Nufar gidan nasu suka yi, ginin ƙasa da ya gaji da tsufa. Kwanon da aka rufe saman gidan duk ya yi tsatsa. Gidan gida ne na haya mai ɗauke da ɗakuna 7, sai bayi a can ƙarshen gidan, sannan madafi. Wani da ke gefe ɗaya da alamu bai kai kowanne girma ba, shi suka nufa. Sai da Kumba ta zauna sannan Safiya ta zaro jakar da ke rataye a wuyanta. Ta buɗe, ta ɗauko ɗaurin ledar ƙarami ta miƙa wa Kumbo. Ta karɓa tana bin ‘'yar tata da kallo ta ce, "Safiyatu, ina kika samu kuɗi? Ke da baki tafi makarantar nan da ko sisi ba har kika siyo nama." Zama ta yi a gefenta ta ce, "Na faɗa miki, ai muna tarin kuɗi kullum ₦50, to shine yau aka fasa aka raba, kowa ya samu 3,500, shine na siyo miki balangu na 500. Kin ga sauran canjin sai mu sayi taliya ko guda 5 ce, sauran ma riƙe mu yi cefane." Da sauri ta ƙunshe kuɗin jin takun mahaifin nasu, gabanta ne ya faɗi lokacin da ta ji yana cewa, "Ku sarakan ciki ko wato ke Safiya ba 'yar arziki ba ce. Kowace ɗiya tana neman albarkar mahaifinta, ke ban da ke, saboda asararriya ce wannan gantalalliyar watsatsiyar uwar ta kika kawo wa kuɗi har kina maganar a sai abinci, nufinki ni na kasa kenan? To ba ni kuɗin ko na ci ubanku daga ke har uwar taki." Ƙwace kuɗin Kumbo ta yi ta miƙe tana cewa, "Ai kuwa ban ga dalilin da zai sa a baka ba. Baka taɓa bawa yarinyar nan kuɗin makaranta ba. A zubin ƙosan da take wa Hadiza take samu ta biya kuɗin makaranta har ta yi rara ta ajiye abinta. To Kabiru, ko ni ba ci mata kuɗi zan yi ba, tunda ba wata uwa nake tsinana mata ba. In bikin Zuwai ƙawarta ya zo ta sai ankon bikin." Hannu ya ɗaga zai zuba wa Kumbo mari, Safiya ta yi saurin riƙewa da muryar kuka ta ce, "Don Allah Baffi, ka daina sha'awar dukan Kumbo. Ya kamata a ce ko don darajarmu da ke tsakaninku.
Ku riƙa saurarawa juna. Kumba ki bashi in dai waɗannan canjin ne da ya taɓa lafiyarki. Wata rana zai iya sake illata ki. Kina ganin dukan da ya yi miki kwanaki, sai da kika ci kuɗi, ba dan Allah ya sa malam mai almajirai ya taimaka ba, da ba mu sanya za mu yi ba. To ina amfanin haka? Habuske hannunsa ya sake nufar Kumba. Ganin da gaske Malam Kabiru tara mata gajiya zai yi, yasa babu shiri ta ɗauki kuɗin ta cilla masa ta yi waje da gudu tana cewa, ka yi da wata ba Aishatu ba, mahaukaci. Da hargowa ya fito yana cewa, A'i, ni kike cewa mahaukaci? To wallahi yau sai na tura miki takaicin da kika daɗe baki sha ba. Ina raga miki saboda yaran nan, amma ke baki gani ko? Za ki gane ba tsoron ki nake ji ba yau. Ina nan baƙar munafuka. Kin sa malam mai almajirai ya takura min sai da na dawo da ke. Tsaki ta yi ta ce, in dai wannan watsatsen auren naka ne, ai da shi gara tallan gwanjo. Ni dai cikin shekara 20 ban ga uwar abin da na ɗorar ba, banda baƙin cikin auren nan. Auren ɗan giya ko asara. Safiya da ke raɓe jikin gini inda Sabo ta saba da wannan cece-kucen na iyayenta, kullum a haka suke, babu mai ragawa wani tsakaninsu. Kowa gani yake ɗan uwansa bai isa ba. Ita kam da tana da wajen zuwa da ta bar wannan ruɓaɓɓen gidan nasu mai cike da hargitsi kala-kala. Zame jikinta ta yi ta nufi gidan maƙotanmu malam mai almajirai da matarsa Sahura. Tana shiga ta nemi guri kusa da Inna Sahura ta zauna ta rushe mata da kuka. Inna ta saki muciyar ta ce, ni Sahura ina ganin rayuwa. Safiyatu, ke kullum ba kya rabuwa da damuwa da ƙuruciyarki, ki riƙa sa kanki damuwa. Cikin kuka ta ce, me yasa kowanne gida, kowanne ma'aurata zaka riske su cikin walwala da son su ga sun faranta rayuwar junansu, amma banda Baffi da Kumbona kullum ba su da burin da ya fi su ga sun ƙuntatawa junansu. Murmushi ta yi ta ce, Safiya kenan. Zuwa yanzu ya kamata a ce kin saba yanayin ƙaddarar taku. Iyaye ne kuka haɗu da su dukkansu babu haƙuri, babu kawaicin rayuwa. Ku ne haƙuri ya kama. Mahaifiyarku da tana jin magana, da tuni ta daina sauraron Malam Kabiru bare ta kai su ga duka. Amma ita ma Aisha ta ƙi bari. Ke dai da kike mace ina horon ki da kada ki ɗauki halin mahaifiyarki na rashin haƙuri, za ki sha wuyar rayuwa da namiji. Hannu ta sa tana share mata hawaye ta ce, dan ma Malam Kabiru ya ƙi ne, da masoyan nan da suke ta zuwa da ya baki dama kin fitar da gwaninki. Da tuni kin huta da wannan kallon takaicin. To ya ce shi ba kowane irin namiji zai ba wa aurenki ba. Shiru ce ta ratsa can ta miƙe ta ce, Inna Sahura, idan Kumba ta daina kula shi, su ma za su koma irin ku a daina jin kansu. Da sigar tausayawa ta ce, abubuwa za su ragu kam, amma a daina gaba ɗaya sai a hankali, tunda ba a faro rayuwar da haka ba. Ke Safiya, kina ina ne ko sai na karya miki ƙauri? Jikinta na tsuma da rawa ta cire mayafinta ta nufi wajen da gudu. Can ta hange shi jikin wata lintsimemiyar mota ya rankwafa, da alamu magana suke yi da wanda ke cikin motar. Tunda ta nufo motar idanun wanda ke cikinta yake kanta har ta iso ta durƙusa ta ce, gani Baffi. Da zafinsa ya juyo ya ce, ke ke dan Allah tashi. ‘Yata ba na son shirme. Alhaji ka ganta, dube ta sosai ka ganta dai. Babban modi ce. Tana miƙewa na cikin motar yana fitowa. Wani farin balarabe ne a ganin idanunta sanye da kayan Hausawa. Ya ɗora baƙar hula a saman baƙar sumarsa. Kallo yake yi mata irin na ƙurilla. Wannan ya sa Safiya yin ƙasa da kanta ta ce, Baffi. Rankwashi ya zuba mata ya ce, Alhaji baka ce komai ba, wannan harka ka san harka ta ce. Kawai ba na son wannan arzikin ya wuce ni. Bata yi tunanin mutumin ya iya Hausa ba sai da ta ji ya ce, yaronka ya yi sosai. Ina son yaro mai yawan abubuwa. Zan ninka maka kuɗin in dai yaronka ya yi abin da ake so ya yi. Wata shashashar dariya Baffi ya yi ya ce, sai ni uban ɗan iska. Kawalin zamani, abin kunya gaba na bashi ba baya ba. Safiya ai kamar ta tafi Fatakwal ta gama. Maza maza mu je ki ɗebo kayanki, ko da yake tsaya na je na ɗebo miki. Ke je ki haɗa ma Asiya a can. Tunda ya fara rawar jiki take kallon sa har sai da ya dire ta ce, ina za ni Baffi? Da uwa ya watsa mata ya ce, harkar arziki zaki tafi. Wannan da kike ganin sa ba zan tsaya yi miki bayanin sa ba. A hankali zaki fahimci wane ne. Musu, gardama ko taurin kai a matsayin ki na 'yar talaka matsiyaci irina ba naki ba ne. Safiya, na bawa Alhaji Urwat hayarki daga nan zuwa wani lokaci. Idan kin je komai da ya kamata ki sani game da ma'anar hayar mace zaki sani. Hayar mace Baffi, meye hayar mace? Kallon da Kaɗa hantar cikinta idan ya yi mata shi ya yi mata. Ta fara ja da baya. Shu'uma. Baffi tsoro take bata, wannan kirari da yake wa kansa ya fi komai ɗaga mata hankali. Baya jin kunya cewa shi abin kunya gaba ya bashi ba baya ba. Yanzu wannan shine zaɓin uban da Kumbo ta yi musu. Jin takunsa a bayanta ya sa ta runtuma da gudu ta yi bayan layin nasu. Ya kuwa rufa mata baya yana sababi yana ɗure-ɗuren ashariya. Allah ya bata sa'a ta tarar da gidan Kamilu a buɗe. Tana waigawa ta ga ba wanda ya ganta, ta yi wuf ta faɗa ciki ta datse ƙofar. Daidai lokacin da Kamilu yake fitowa daga wanka ɗaure da towel. Tsoro ne ya kama ta ganin ya tsaya a ƙofar shiga gidan ya zuba mata idanunsa yana mata wani mayan kallo. Da sama da shekara guda ta lura da wannan kallon da yake mata. Matsawa ta yi daga jikin ƙofar da sauri ta yo ciki saboda sautin sababin bala'in Baffi da ta jiyo a ƙofar gidan yana cewa, to wallahi shela nake, duk ɗan shegiyar da ya ɓoye min ƴata ya fito min da ita. Dama na lura unguwan nan kwartaye ne da munafukai sun yi yawa, to ni ba zan yi kyarkyarar iska ba, tunda na fitar da kyakkyawan iri dole ne ta nemo min kyakkyawar makoma. Gindin ƴata ya fi ƙarfin cin talaka. Hawaye ne mai ɗumi ya ci gaba da kwaranyo mata. Gaba ƙura baya siyaki. Ta san ko giyar wake ta sha bata isa ta fita Baffi ya ganta ba. Yana ji a ransa ta rusa masa budget, a bayanta kuma Kamil ne, sai wani murmushi yake yi yana ji a ransa yau sa'arsa mai girma ce. Tarkonsa ya kama zaki, ga Safiya a da'irarsa. Takowa ya yi da nutsuwa ya sanya hannunsa ya kamo hannunta ya ce, wannan masifaffen baban naki yau kashe ki zai yi idan ya kama ki. Safiya, kina son mafaka? Saurin ɗaga masa kai ta yi don sanin yau bata da wani zaɓi da ya wuce yarda da mafitar da Kamil zai bata. Murmushin nasara ya ce, "Ok, mu je ciki." Kallonsa ta yi da sauri ya kuwa haɗe rai ya ce, ko dai mu shiga ciki na baki mafita ko kuma na buɗe miki ƙofa ki fita. Cikin kuka ta ce, a'a Kamil, ka taimake ni, ina jin tsoro kar ya kashe ni. Wai hayata zai ba wani balarabe zuwa Fatakwal. Duk iskancin Kamil yau ya ji kakansa bai san sanda ya ce haya kuma wanne mahaukacin ne yake ba da hayar mutum, mutum ɗin ma mace tsandareriya irin ki. To aikatau ko me? Share hawayenta ta yi ta ce, ni ma dai ko a labari na marubuta ban taɓa ji ba. Dan Allah Kamil ka taimake ni, ka faɗa masa ba daidai ba ne. Rufe mata baki yayi da hannunsa yana sake bin ilahirin jikinta da yake rawa da kallo. Ya ja ajiyar zuciya da muryarsa da ta fara canzawa ya ce, zan yi duk abin da kika ce amma bisa sharaɗin ni ma duk abin da nace za ki yi min yanzu ba sai an jima ba. Na sani Safiya baki tsoron maza, ni ne kawai kike ta wulaƙantawa. Kwanaki a gabana kika kai wa Jibril mai kemis ƙosai kemis ɗinsa, kuka rufo shagon kun daɗe ba ku fito ba, ina fakon ku. Wannan talakan ma da ba zai iya baki abin da zaki sai ɗan kunnen da zaki sanya ba bare ni da duk abin da kike so zan yi miki. Harara ta zabga masa ta ce, to ai kai Maryam ƙawata ta ce cin gindinta kake yi, shi kuma Jibril iyakarsa nono kawai yake matsawa ko sha baya yi, ya kuma bani magani na kaiwa Kumbo. Hannu ya sa ya riƙo ƙugunta yana ɗora ɗayan hannunsa a ƙasan ƙirjinta ya shigar da ita jikinsa yana sunsunar wuyanta tare da hura mata iska a wuyan nata ya ce, ita ma so take shi yasa nake cinta. Ke in baki so sai na koya miki dabarun da ba sai na ci ki ba. Ah, kin ji jikinki taushi ɗumi Safiya. Yayi magana yana zuge zip ɗin rigarta ta baya. Ta lumshe ido tare da sanya hannunta ta ɓalle hook ɗin bra ɗinta, ta sanya hannu ta shafa saman madaidaitan nonuwanta. Cikin salon hikima ya zame hannun nata ya maye su da nasa yana mulmula kan nonon nata. Ta saki ajiyar zuciya tare da shigewa jikinsa. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Ya sake mai da hankalinsa wajen mulmula mata nonon yana jan kansu. Tana jin wani daɗi yana ratsa ta. Yanayin na bata wani nishaɗi. Tuni ta manta da batun wani laifi da ta yi wa Baffi. Ta ci kwikwiye Kamil ta ce, ka sha na jiya ake ji. Kamar mai jiran umarni kuwa ya kafa bakinsa a hantsar nonon nata ya fara tsotsa da gandarsa. Gaba ɗaya ta rikice masa ta sakar masa jiki tana shafa kansa tana ƙara tura masa yana ci gaba da tsotsa. Zare towel ɗin ƙugunsa ya yi ya kama hannunta ya ɗora saman joystick ɗinsa. Ta kuwa yi saurin cafewa duk da cewa ba ta taɓa ganinta a zahiri ba, amma tana ganinta a VF kuma tana karantawa a Nobel. Sai dai da ta ji ta a hannunta sai da gabanta ya faɗi. Jin yanda ta cika mata hannu ga wani ruwa da take ambaliya. Idonta a lumshe ta rinƙa mulmula saman kaciyar yana sakin nishi tare da ƙara narkewa yana lasan nipple ɗinta yana murza ɗayan.
Ya cire bakinsa a breast ɗin ya ce, "In ci Safiya." Saurin girgiza masa kai ta, ya langwaɓe kai ya ce, "Shikenan, ba zan shiga ba, amma ki bani dama na lashi ruwan daɗinki, zan samu relief." Shi ma girgiza masa kai ta, ya kwanto jikinta ya ce, "Wallahi marata ciwo za ta yi idan ban fitar da wannan sperm ɗin ba. In kuma kin amince na kira ƙawarki Maryam, sai ki ga irin yadda nake cinta a gabanki, na san ke ma za ki yi sha'awa." Sake narkewa ta yi da muryarta sexy ta ce, "Ni fa bana son ka buɗa ni, kawai dai ina son rage zafi ne, 'cause ina da feeling, gashi Baffi ya ƙi yi min aure." Sutale underskirt ɗinta yayi, ya sanya hannunsa a matse matsinta ya shafo, ya ji yadda ta jiƙe, ya ɗago suka haɗa idanu, ya yi ƙasa ya sanya hannunsa ya buɗe ƙafarta, ya ɗora ɗaya a kafaɗarsa, ya sanya yatsansa yana karkaɗa gurin. Ta saki wani nishi mai haɗe da ihu ta ce, "Wallahi zaka kashe ni Kamil. Daɗi." Ihu ta saki saboda wani zugi da ta ji ya ratsa ta. Ta sunkuyo da kanta ta ga ashe bakinsa ya kafa a ramin.
Labarina Hausa Novels.
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labarina Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.